Suna son ka annabi, ba wani sai kai mai gaskiya. Rike na Muhammadu farin ne na Mariya. Rana ta lahira mu tashi tutar mujtaba. Ƙwariya an ce da abokin birninta. Ni kwatar ƙwariyar bisa akushi na ɗora ta. Kowa da ya ba in ba ɗa ne ba ku ce wauta.
Ɗakin Allah Ka'aba a duniya ɗaya ne. Annabi ya yi haji rayuwarsa sau ɗaya ne. Allah zai tashe mu ya haɗe mu guri ɗaya ne. Sakin aure a sunna adadinsa sau ɗaya ne. An ambaci sahabi a Ƙur'ani shi ɗaya ne. Annabi ya yi Isra'i jikinsa a ɗaya ne. Almadani ya sahibul bishira.
Babin da ke faɗin cewa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin imani. In ba wato hadisin shi ko Muslim ya buɗe babin shi ma, amma sunan nasa daban da na Bukhari, yace babu wujubi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aksara min al-ahli wal mali wal walad wa idlaqi adami al-imani ala man lam yuhibbu hadhihi al-mahabba, cewa babin wajabcin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da iyaye da 'ya'ya da mata da dangi, da cewa duk wanda bai so annabi wannan soyayyar ba, ba mai imani bane, bai da shi.
Kafin na wuce ziyara sai na gaida Fati, baban Sharafa uke na jama'a kuma gaida anti. Tsokar jikin ma'aiki kun san ta zarce datti, ba maƙiyin sharifai sai maƙiyin annabi na.
Saboda wancan mutumin mai wannan surutu, sai wani gwamna ya kira shi ya ce ka zo za a yi maulidin manzon Allah, kai ne babban bako mai jawabi. Ya ko zo, tun da ya san a gurin akwai ambula, ya zo ya dinga jawabin manzon Allah, yana annabi shine mai kaza, mai haƙuri, mai daraja, mai ita mu da annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda ake a gurin maulidi. Shikenan sai Allah ya kashe mana bakin tsanya. Shi dai wannan mutumin to shiru kake ji. To bana kuma sai Allah ya sa Aisha Buhari, Allah ya saka mata alkhairi, sai ta kirawo taron maulidi a Bila. Kowa ya san an je Bila dai akwai abubuwan da ake towa da su. Saboda haka da ya je da aka ci kuma da tashi, saboda ta iya da wato ita 'yar siyasa ce, sai ta sa mafi yawan malaman diyan izala ne. Saboda haka aka zo aka yi maulidin manzon Allah. Bayan an gama, ka ga dai ƙarshen tuka ciki ba ciki ba, ina da wani bid'a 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 bid'a. To kuma kuka yi? Sai suka dawo, to jama'a, mu fa ba maulidi muka ji ba. Me muka je? Ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, ran da gwamnati ta ba da hutun maulidin manzon Allah, me ake a ranar? Sai suka ce a su addu'a suka je yi wa ƙasa. To abin tambaya, tuhumar mu da suke yi bid'a ce maulidi, ko kuma ina ayar maulidi, ina hadisin maulidi? Su ya kamata su kawo mana aya ko hadisi na addu'a a Bila a gidan shugaban ƙasa.
Na daɗe na fama shauƙi, Allah ne malakar mulki. Sai ka ji na je shafaki kabarin manzon Allah daɗi.
Al-muqaddamu al-muwaffiru, Allah ka samu mamuna da rabo. Kai da tsira ga
Babban abin da yake muhimmi a kanmu shi ne cewa mu dace da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yi wa Annabi salati yana da alheri mai yawan gaske, yana yaye damuwa, yana yaye bakin ciki, yana kawo farin ciki, yana shafe zunubi, yana kusanta bawa ga Allah.
Ya
Dan jifan shaidanu kai wanda ya zo sata maganar da mala'iku suke yi da su aka ji ni wa ƙarna ana da gaba.
Yaban annabinmu dan daɗi yana sa mutum ya yi gaba.
Sha'iran nan haka suke: la ilaha illallah abdu Muhammadu rasulullah, kuma a faɗi wali. In ba Qadir ne, sai da Abdul Qadir. In ina da kara, ita Shehu Tijjani. In ba Tijjani ne, sai Shehu Tijjani. In yana da kara, ta da Abdul Qadir. Da ka faɗin sunan wani bawan Allah bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah babu laifi.
Ya Allah sarki makaɗaici, kai ne buwayi, ba ka da mataimaki, ba waziri, komai kai kake yi. Sai dai ka ce kunya kasance ko ƙanƙani ko mai girma.
Yau ne maulidin Muhammad hasken hasake.
In kai kaki da mai annabi ya cutu, sai ma cewa Allah ya girmama masu salati saboda ya ba su damar su tarayya da shi a cikin girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, babban bawansa. To babu damar da za a shimfiɗa maganganu. Allah ka ƙara salati ga jagoran sansani mai shayar da su sani, cikinsu babu kankani, sun ga tsayen gunaguni.
Wani a ce wani sirrin lahi ko wani waliyin lahi ba hallinsa ba ne. Wannan abun ba daga Allah yake ba, ina da maimaita mana, ba daga manzon Allah yake ba, ba daga kuma waliyan Allah yake ba. An fahimta? A shi manzon Allah ana raba shi ne da Allah kawai, shi kenan.
Sai shi.
Barhama da Abul Abbasi gausi da Aliyu da Tamasi.
Sai shi.
Mai kaula da Ali Sisi waye na Khalifa Sunusi Sidi Hamshakin Kanawa.
Sai shi. Sai shi.
Mai hula uban masu riga ba haro na furu'a da lugga.
Sai shi.
Mujin yawa faira ya bega na Shehu Abdullah Hisalga cibiyar fairar Kanawa. Ya haliyar balikat balbata bilbalbal bin nawazal zaltani wal aqal bil zalzal ya kamisan badano bi kusun kalbi mustati ya hariman kashawo bi kabdi kalbi muntafi.
Damo ya zo ya shaida wa rabbu afsaha bil risalati yashhadu wa ta'ajjaba sirhanu mimman yashhad. Dabbobi suna shaida wa manzo Allah cewa kai maɗaukaki ne wajen Allah, amma a samu wani mutum ya ringa cewa o'o, ai haka din da ake shirka ce, wal iyazu billah. Shi yasa ƴan uwa, a taƙaice, a gurguje, ba abin yi irin mu gode wa Allah kan abin da Allah ya azurta mana na sanin manzon Allah da sanin matsayinsa da daraja shi da sansa.
Duna tare da kai ya wadata manzan Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan shehunanmu da manyan ɗalibai da jagororin da suka samar da wannan majalisi, muna fatan Allah ya musu kyakkyawar sakayya, Allah ya sa musu a mizani. Wannan taro mai albarka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko domin zama ne na soyayya ga fiyayyen halitta Muhammad Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da aka ba mu dama ta halarta wannan taro. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da halartar taron. Wannan taro A cikin wannan wata mai albarka na tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta da kuma raya watan da aka haifi fiyayyen halitta da ibadu da azkaru da tarihi, abu ne muhimmin gaske domin tarbiyya ce ga yaranmu, 'ya'yanmu da jikokinmu da ƙannanmu. Tunasarwa ce ga dukkan mumini na irin darajoji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Lokaci ne na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wannan addini ta hannun manzansa, manzan rahama, Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka mu tofa wani abu. Ba matsayi ne da ni na tofa wani abu a irin wannan zaman ba. Dama halatta muka yi mu zauna mu yi saurari kuma mu dosana daga irin albarka da na zaman. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna fatan cewa irin wannan majalisai masu albarka za mu ci gaba da yi wa kanmu addu'a da ƙasarmu, irin halin da al'ummarmu ta samu kanta. Allah ka yaye mana irin halin kunci da muka samu kanmu a ciki. Ko me ke akwai, Allah shine mafi sani a ciki kuma shine mai ikon maganta mana. Mu ci gaba da kai kuka wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna masu tawassuli da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da irin waɗannan majalisai da ayyukan alhairi da ake. Muna fata wannan gari namu Allah ya dawo masa da arzikinsa, ƙasarmu Allah ya dawo mata da arzikinta, ya dawo mata da zaman lafiyarta. Na kallon mutane sai ka ga kamar kowa ya fita hayyacinsa, da masu mulki da wanda ake mulka, kamar kowa ya ruɗe. To muna fata ko me ke akwai, Allah shine mafi sani. Idan a namu janibin muna da irin namu laifukan wanda ba za mu rasa ba, to mu ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaik. Mu yi istighfari, mu zama masu miƙa wuya da fatan Allah ya fitar da mu daga cikin irin halin da muka samu kanmu. Allah ya rangwanta mana, Allah ya haffafa mana abin da ke ciki na masu mulki. Allah ya sassaita mana dan albarkan ma'aikinsa Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Wannan ɗan lami, Allah ya kare muku jagora. Allah ya dawwamar da mu akan wannan tafarki, Allah ya dawwamar da mu akan wannan sunna, Allah ya azurta mu da ƙara son ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya sa soyayyar manzon Allah te tana so te ta haɓaka ta mamaye zukatan matasan nan, ƙannanmu da 'ya'yanmu da ma jikokinmu. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma da Allah ya saka, Allah ya kara jagora, Allah ya shiga cikin lamarin duka saboda arzikin manzo Allah sallallahu alaihi. Mun gode da zumunci, kuma Allah ya biya bukatu saboda manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wa ba'di sabuha inda afdal mursalin wa man bi rasulillahi lam yakhsha jalwada tawalla rasulullahi amri falan yazal yusaiduni dahari fasirtu mumajjada. Kuma Allah ya kai gidan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu gabatar da
Masha Allah, la quwwata illa billah. Allah ya mai da kamar gida lafiya da shi da 'yan tawagarsa. Muna yi wa ɗarwatan Zazzau Alhaji Bello, muna yi masa barka da zuwa. Sai kuma alƙali Halhalatul Kuzai, shi ma ya halarta wannan maulidi mai albarka, muna yi masa barka da zuwa. Sai Alhaji Musa Buhari Shamakin Sarkin Dala, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Malam Kamal Abarasi, muna yi masa barka da zuwa. Akwai wani wanda aka ce wai an ba da sunansa ni kayi bukin din.
الحمد لله على نعمة الإيجاد، والحمد لله على نعمة الإمداد، والحمد لله والشكر له على نعمة الإيمان، والصلاة والسلام على رسول الله وآله الأطهار وصحابته الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ko da yake malam bai bani kuyi mukarrari wanda zan yi magana ba, sai dai an ce min yi a taƙaice. Ita ce darajar da ta zama wajibi ne ga dukkanin mahaluki ya samu wani abu a ciki ko kuma ya kai mutuƙa a cikinta. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce. Ibada ce wadda take lazima. To menene soyayya? Menene sababin da yake sa a yi soyayya? Menene hukuncin soyayya? Menene kuma alamar soyayya? Duk wannan ya kamata an za a yi magana akan soyayya a tattauna akan wannan nuktolin. Da farko, malamai sun ce akwai sababai wanda suke sa a yi so, wanda wayannan sababan da suke sa a yi so malamai sun kasa suka so biyu. Akwai asababul khafi, akwai asababul jali. Akwai dalilin da yake sa a yi soyayya wanda yake kafin a zo wannan rayuwa ta mutu duniya, Allah ya fara halittar rayuka. To wayannan rayukan runduna ce wadda aka tattara ta, wanda ruhin da wane da ruhin wane suka yi soyayya a suka san juna a can, in an zo nan duniya ma sai a yi sabo a yi soyayya. Wanda kuma aka saba a can, an zo nan duniya ba za a yi so juna ba. Ashe kaga duk wanda kaga yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to labudda ya samu ainihin wani hazi wafiri daga cikin wannan sababi hafi. Saboda haka Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin baitinsa, yake cewa: "Innani qabala baraya hubbuhu shugul jinani." Ni tun kafin ma halitta dama tun san manzan Allah shine aikin zuciyata. Kaga Shehu yana magana akan haɗuwar ruhinsa da.